الله الرحمن الرحيم.
نعم. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فالجواب.
To jawabi a nan.
أن فعله صلى الله عليه وسلم كان استئلافا لمثله وتدريبا لنفسه.
Aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama shine istilafi. Ba ma shi irin wannan mutum ba da shugaba ya ce bi isa ibn al-ashirati. Ai kowa ma shugaba jawo shi yake yi. Kowa a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a tarairaye shi ne a tarbiyyar ruhinsa. Shi shugaba shine wanda Allah ya ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira. In kana so ka san sarki ar-rahmanu, Ubangiji ya ce ga babban malami nan na ajiye a doron ƙasa, ka je ka tambaye shi in kana so ka san ko ni waye. To kowa ya zo gabansa bai san komai ba. Kowa a jikin annabi yake samun haske, yake samun fitila wacce zai dinga haskawa ina tafiya cikin hanyar Ubangiji. To shi shugaba aikinsa kenan, i jawo na nesa i matso da shi kusa. In akunna zai haddiyari fa minhum lahazatun tadnu bi halbu ada'u. Idan an ce ni nesa nake da Madina, to ai ba na jin tsoron komai, tunda shi shugaban yana da wata irin nazara da ya ma ita yanzu sai ka ganka a gaban shabakinsa. To haka yake. To shi tarbiyya yake yi, yake yi wa bayin Allah. Allah ya saukar da shi a duniya ne don ya tsara karayar bayi, don ya shirya su su koma kan tafarkin Allah. To da haka da shugaba ya gano mutumin nan ya faɗi wannan kalma, to da izo sai ya tausasa masa, ya girmama shi. To hakan da yi masa don ya sake tarbiyyar ruhinsa ne, ya gyara shi, kalmomin da ike gaya masa na tausasawa wanke shi ike ina gyara shi. Saboda shi da ya faɗi kalma ko ta wace irin siga ya faɗa, Allah yadda yake da ita. A asali ga yadda mutumin nan yake, amma yanzu tun da ya zo gabansa yana masa nazara ne, yana faɗa kalaman da da ya faɗa Allah ya ce na yadda. To haka ne.
وتطيبا لنفسه ليتمكن إيمانه ويدخل في الإسلام.
Don kuma daɗaɗa zuciya ta sa don imaninsa ya ƙara tabbata.
ويدخل في الإسلام بسببه أتباعه.
Mabiyansa ma su shiga addinin musulunci saboda sababin shi wannan mutum.
ويراه مثله فينجذب بذلك إلى الإسلام.
Ire-iren wannan mutum kuma idan suka ga abin da manzan Allah ya yi masa, sai su ce mu ma ashe in muka zo ba wulaƙanta mu zai ba. Shi shugaba Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Shugaba mai taushin zuciya ne. Shugaba yana kyautata wa bayin Allah don ya ja su ya dora su akan tafarkin Ubangiji.
ومثل هذا على هذا الوجه قد خرج من حد مداراة الدنيا إلى السياسة الدينية.
To misalin irin wannan yana kasancewa ma ya fita daga haddin mudarati na duniya zuwa siyasa ta addini kuma. Yanzu wannan ma aikin da shugaba ya yi ba ma aiki ne na duniya ba, aiki ne na kusantar Allah. Kamar yadda aka faɗa, da ya faɗi magana Allah fazartarwa yake yi, saboda shi yana faɗa ne Allah yana tabbatarwa. Yanzu sanda aka zo za a tafi Mu'tata, ba labari yake ba su ba? Ke yanzu wanda zai ɗauki tutar yaƙin nan, Zaidu ibn Harisata masoyina, shi zan ba wa tuta. Idan an kashe shi, A bawa Ja'faru ɗan Abu Ɗalib. Idan shi ma ya shahada, a bawa a wannan Abdullahi bin Rawahata. Idan shi ma ya shahada, to ku zaɓi wani ku bashi, ku zaɓi wani ku bashi. To wani ya ce tun da na ji ya ba da wannan labarin, ya ce na san ba wanda zai dawo gida a cikinsu. Kuma ba idan tun da ya faɗi haka, idan an kashe Zaidu bin Harisata a bawa Ja'faru, idan an kashe Ja'faru a bawa Abdullahi ɗan Rawaha. To ko a filin yaƙin ba a isa a fara kashe Ja'faru kafin a kashe Zaidu ba. Ya fi ƙarfin kowa wannan ayi. Ai dole yadda ya faɗa Zaidu za a fara kashewa. Billahi lazi ba kafirin da ya sai fara kashe Ja'faru kafin ya kashe Zaidu. Sai a layi yadda ya faɗa haka za a yi. Wanda ya nuna masari'u ahli badarin, ya nuna duk inda za a kashe kowa a filin Badar. Duk wanda zai mutu a ran nan a gurin nan sai da inuna nan za a kashe wani, a nan wani zai faɗi, a nan wani zai faɗi, duk sai da ya gama sannan kuma aka zo aka shiga. Lamarinsa ne akwai faɗi, akwai girma. Karatu ya ɗebi wani ya kasa ɗiban wani. Tunda masu ruwayan ne suka ce muka haddace wani muka manta wani. Ya ce duk almajiransa sahabban nan nasa sun san abin da nake faɗa gaskiya ne. To haka ne sallallahu alaihi wasallam.
وقد كان يستألفهم بأموال الله الأريدة كيف بالكلمة اللينة.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance ma yana jawo waɗanda ba su shiga addini ba da dukiyar Allah mai faɗi. To ya kuma dan kalma wacce take mai sauƙi, ya ɗebi dukiya ma wacce take yanke talauci ya bawa bayi, ballantana kuma a ce ya gaya musu kalmomi masu daɗi.
قال صفوان.
Safwanu ya ce,
لقد أعطاني وهو أبغض الخلق إلي.
Shugaba
قال يؤتيني حتى صار أحب الخلق إلي.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, in ji Safwanu, kaga shi Safwanu, kaga abin da ya faru. Ai da shi da abokinsa ne ko? Nan muka faɗi ƙisarsu. Da Safwanu da wane ne na manta sunan ɗaya sahabin ko? To suka Umairu ne, Umairu da Safwanu da Umairu bayan an dawo daga yaƙin Badar suka zauna suna ta hira da Safwanu da Umairu, hira ta bakin ciki. Yanzu ina Abu Jahil, yanzu an kashe shi, wannan wace irin asara ce. Ina Uqubatu dan Abi Mu'aydin, ci ai shi yanka shi ma aka yi. Ina wani, duk an kashe sanadidu Quraishin ɗin nan. Wannan bakin ciki yayi yawa. Ya za yanzu wannan ya za su yi ma su iya ɗaukan fansa ma. To shine Umairu kaji abin da ya faɗa. Ya ce ai ba dan matsalolin da nake fama da su ba, da na da ya ce da wai Madina zai tafi a ɓoyayyar siffa ije iwa shugaba abin da ba shi kenan ba. Ce amma ya ce yana da matsala saboda bashi ya masa yawa, kuma yana tunanin 'ya'yansa in an kashe shi ina zai ina ce makoma 'ya'yansa. Safwan ya ce in dai don wannan ne mu je in biya ma bashin ko nawa ne. Ya je biya mar, ce 'ya'yanka yanzu 'ya'yana ne, in na mutu za su gaje ni, idan suka mutu zan gaje su, ko an kashe ka shikenan. Ya ce to an dai an yi haka shikenan na tafi. Umairu ya kama hanya ya tafi Madina. Ina zuwa Madina ya shiga masallacin shugaba. Zai shiga kenan suka yi karo da Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya san masifa Umairu, ya san ƙarfinsa da tashin hankalinsa. Ya ce me ya kawo maƙiyin Allah garin masoyin Allah? Ai nan take sai fa aka fara ƙoƙarin zara takobi. Sai ga shugaba nan. Shugaba sallallahu alaihi wasallama Ya ce ai ba gurinka ya zo ba kai Umaru, guna ya zo, ba ruwanka. Ya shigo da shi masallaci. Umairu, me ya kawo ka? Ya ce ba abin da ya kawo ni, abin da ya kawo ni na zo ne in tambayi halin da ɗana yake ciki wanda aka kama shi a cikin fursunonin yaƙi ranar yaƙin Badar, idan ina da hali in fanshe shi, abin da ya kawo ni kenan. Shugaba ya ce wallahi ba abin da ya kawo ka ba kenan, abin da ya kawo ka ba kenan. Ce kai da Safuwani ne kuka zo kuka zauna kuna ta hirar, gaba ɗayan hirarsu shugaba da ya bayaninta bai canja harafi ɗaya ba. Ya ce shi ne kace ba dan baka san makoma 'ya'yanka ba da bashin da ake binka, da ka zo ka yi mun mummunan aiki. To shi ne ka ɗauko takobin naka ka taho, shi ne ko gamu da sai na ko ka gamu da Umaru. To ai kafin shugaba ya ƙara samun bayani, ai da wannan kissa da annabi ya bashi gaba ɗaya an zuba masa sirrin tarbiyya a nan gurin. Yanzu ya taho ina baƙin kafiri, yanzu ya zama daga cikin akabirul auliya imani, yana kan kujerar sanin Ubangiji ta ƙoli. Ka tarbiyyantu, ya ce na an gama. Ya to shiga cikin rundunar Allah malam. Shi kenan. To shi wancan yana can maka yana jira ya ji abin da zai faru. Ai labarin Umairu ma bai kuma ji ba. Shugaba ya goge zuciyarsa gaba ɗaya, ya manta da duk abin da yake bayansa, ya fuskanci gaba. To shine ran da kuma shugaba ya shigo maka, to Safwan shi kuma ina nan a cikin zafin wannan zuciyar, ya ga Umairu ya narke gabaki ɗaya mala, ya rasa me zai ce mala, baƙin ciki ya kuma nauyi a zuciyarsa. To shine Kamilu Zati ya kewaye ɗakin Allah. Sai to kuma su dama sun tsaya sun jejjeru suna kallo. Shugaba da izo daidai inda Umairu yake, sai ya dafa shi, ce ya Umairu, alam ya ani laka an tashhadu an la ilaha illallah? Ce haba Umairu, har yanzu haba Safwanu, har yanzu ba za ka haƙura ba? Ka yi haƙuri mana, ka zo mu tafi gaba ɗaya, ka zo ka ba Allah. Ce ina ji dai zan yi tunani. Ce to shi kenan. To kafin ka yi tunanin a baka raƙuma guda 100. To kuma an gama tunani yanzu kuma. Ce raƙumi 100? Ƙwarai kuwa, ƙara ma wata ɗarin ma. Mala, wannan shugaba kenan mala. Billahi allazi la ilaha illa wa, sahabbai sun ga azaimun da a gurin annabi har kowa i koma ga Allah ba wanda ya iya faɗa wannan abun. Ƙwarai sun ga abin da ya fi ƙarfin harshen su iya faɗa wannan abun. Malam, shugaban da'irar annabta ne fa gaba ɗaya. Tauraron Allah ne da yake haska duniya da shi, da ya ce wa da'iyan ilallahi bi iznihi, as-sirajul muniru ne fa. Ta yaya zai yi a iya kama shi? Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To kaji.
Wa qawluhu fihi bi sabn al-ashirati huwa ghayru ghibatin.
Kaga da ice bi isa ibn al-ashirati, ai ba giba ba ne.
Bal huwa ta'rifu ma alimahu minhu liman lam ya'lam liyahzaraha lahu.
Domin wannan sanarwa ce kawai na abin da shugaba ya sani ga shi halin wannan mutum, don a yi taka tsantsan. Ai akwai mahallin da ba giba ba ce in ka faɗi halin mutum, akwai matsayin da in ka faɗa ba giba ba ne. A zo a tambaye ka, wane yana neman auren 'yanmu amma mu ba mu san shi ba, ɗan nan unguwar taku ne, da Allah menene abin da ka sani akan wani? To shi kenan, saboda ka san kai ka san Baƙaƙen karatu, kuma ka san kai mutumin kirki ne kai, ce ai wannan na Allah ne, mutumin kirki ne, bayan kuma ka san kullum wiwi yake sha. Ka ce ai tsoro nake kan na giba, to nan ka yi ƙarya, ka saba wa shugaba. Ce tun da aure za a haɗa, kuma wannan a sharari ne, ɓarawo ne, to ka yi musu bayani, ce ga irin halinsa, idan kun ga za ku bashi a haka, Allah mai iko ne sai ya canja shi, a yi addu'a kuma, amma dai ga halinsa. In kuma mutumin kirki ne ka faɗa, ce mutumin kirki ne. To daga gurin shugaba aka koyo wannan.
ويهترز منه ولا يوثق بجانبه كل الثقة.
A yi taka tsantsan da shi, kada a saki jiki da shi ga baki ɗayan sakin jiki.
لا سيما وكان مطاعا متبوعا.
Musamman ma da yake sarki ne, ina da mabiya da yawa.
ومثل هذا إذا كان لضرورة ودفع مضرة لم يكن بغيبة.
To kaga misalin wannan, ai dan ije cuta, dan wata larura, ai ba giba ba ne. Ka san wani rikakken ɗan fashi ne, kaga kuma wani ya raɓe shi, sai kai ma bayani. Ce ka san halin wani fa, in baka sani ba ka sani ɗan fashi ne. To kaga sai ya ja jikinsa. Ƙwarai kuwa.
بل كان واجبا، بل كان جائزا، بل واجبا في بعض الأحيان.
Bari ma dai ja'izi ne yin haka, kai wajibi ne ma a wani shashin lokacin ka yi bayanin yadda abu yake.
كعادة المحدثين في تجريح الرواة.
Kaman al'adan nan ta malaman hadisi a cikin mikantar da masu ruwaya.
والمزكين في الشهود.
Da kuma masu tsarkakewa a cikin shaidu, a cikin shaida. Kaga malaman hadisi kai tsaye za a ce wani an gan shi a ruwayar hadisin nan, to fa makaryaci ne. To ba giba suka yi ba. Ba giba suka yi ba, sun faɗi yadda dan kar a matsala ta shigo a haifar da cuta a cikin addini.
فإن قيل.
To idan ka ce,
فما معنى المعضل الوارد في حديث بريرة؟
To menene ma'anar hadisin nan mai tsananin wahala?
نعم.
Shi kansa alƙali Iyad kaji abin da ya ce. Al-mu'udhilul waridi. Yawwa, hadisi mai wuya wanda izo fi hadisi Barirata, a cikin hadisin Saida Barira.
من قوله صلى الله عليه وسلم لعائشة.
Daga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ga Nana Aisha.
وقد أخبرت وأن موالي بريرة أبوا بيعها إلا أن يكون لهم الولاء.
Gashi ko ta ba wa manzan Allah labari cewa iyayen gidan Barira ba za su sai yawa da Nana Aisha ita ba sai idan walici ya zama nasu. Ita Barira ta samu albarka, ta samu albarka. Wacce shugaba ya haɗa ta da miji ma ta yi aure. Eh? Shi ya kawo mata miji ya ce ki auri wannan. Kuma da aka zo zama bai daɗi ba, har shugaba saboda matsayin Bariran nan ice da ita, ki ina so ki koma gidan mijinki. Ta ce ya Rasulallah, yanke hukunci kai kurun in koma? Ko ba yanke hukunci kai ba, kana ganin dai kana so in koma gidansa? A ba yanke hukunci ne ba, so nake dai ki koma gidansa. Ta ce wallahi ba na son sa ya Rasulallah. Ce to i zamanki. To Barira a gidansu ita baiwa ce, tana wani gida maƙotan gidan shugaba. Baiwa ce a can gidan, amma ba ta da gidan zuwa sai gidan shugaba. To ko kai ne ya za ka yi? Ka zauna a can? Ba ka zauna a can ba. Sai ta taho gidan manzan Allah ta zauna. Da'iman tana nan. To shikenan, ran nan sai na Aisha sai ta ce da ita, abin da za a yi Barira, kin ga ke yan nan gidan ci. Yanzu yadda za a yi, ki je gidanku, ki gaya wa mutanen gidan Su faɗi nawa za su siyan min da ke, sai in biya su kuɗin, ki dawo nan gidan ki zamanki, gidan shugaba. Barira ta dinga munna, sai ta tafi ta gaya wa iyayen gidanta. Nana Aisha matar shugaba ta ce ku faɗi nawa za ta ba ku ta siye ni in koma gidan annabi. To shikenan, ya suka ce ki koma, min yadda za mu faɗi za a yi ciniki, amma sharaɗi ba za mu siyarwa da Nana Aisha ke ba sai idan Nana Aisha ta yadda idan mun karɓi kuɗinta mun sayar da ke a gurinta, to har yanzu ke bararriyar nan gidan ce. Idan wani abu ya tashi mu ne da iyayen gidanki, ba Nana Aisha ce uwar gidanki ba yanzu. Walicinki yana hannunmu, ko me za a yi mu ne iyayen gidanki, ba Nana Aisha ta siye ki ba. Akan haka muke so a yi cinikin nan, idan ba ta yadda ba, ba za a yi cinikin ba a haka. Wannan shine abin da ya faru. To shugaba yana zaune, Barira ta zo ta yi wannan bayani. Sai da Lujudi yana zaune, Barira ta zo ta koya wa Nana Aisha bayanin nan. Sun ce za su yadda su sai da ni, amma fa walicci na har yanzu yana gidan can, ba hannunki walicci na yake ba.
فقال لها صلى الله عليه وسلم: اشتريها واشترئي لهم الولاء.
Sai shugaba ya ce da ita, kina na Aisha? Ta ce labbaika ya Rasulallah. Ba da kuɗin aji a sai bariran a haka, ki siye ta a hakan, ki yadda walicin ba naki ba ne, nasu ne, a yi cinikin a haka.
فقالت.
Nana Aisha ta ɗauki kuɗin nan ta bayar, aka kai gidan su Barira. Yanzu Barira Nana Aisha ta siye ta, amma da sharaɗin walicin Barira ba na Nana Aisha ba ne, na wa'ancan gidan ne. Duk wani abinta in ya taso su ne iyayen gidanta, ba Nana Aisha ba. A haka aka shirya.
ثم قام خطيبا فقال.
Malam daga nan Kamilu Zati sai ya fito waje, bayan ya ce a ba da kuɗin aje a cinikin a haka. Da aka je aka yi cinikin a haka, Barira ta dawo gidan shugaba. Sai shugaba ya hau kan mumbari, ya ce a ce a salatu jami'a, duk a zo za a yi taro yanzu, zan yi bayani, in ji shugaba. Allahu akbar.
فقال.
Sai shugaba ya ce,
ما بال أقوام يشترطون شروطا ليست في كتاب الله.
Wai
شرط ليس في كتاب الله فهو باطل.
Me ya samu mutane ne? Maganar da shugaba zai yi kenan. An taru sahabbai, kowa ya halatta. Sahibu shari'at ya hau kan mumbari, ya ce wai me ya samu mutane ne suke sharaɗanta sharaɗai wanda wannan sharaɗan babu su a littafin Allah? To duk sharaɗin da aka ƙulla shi babu shi a littafin Allah, to wannan ba kamar ma babu shi ne, ƙarya ne, babu. Ta.
والنبي صلى الله عليه وسلم قد أمرها بالشرط لهم وعليه باءوا، ولولا والله أعلم لما باؤها من عائشة.
To suka ce alƙali ya ce karfa a manta shugaba ne a cikin gida ice ba su kuɗin a haka akan wannan sharaɗin. Yanzu kuma ya hau kan mambari ya ce duk sharaɗin da baya littafin Allah ƙarya ne, babu shi. Yanzu an rushe wancan magana ga baki ɗayanta. To ya za ka yi da wannan hadisi? Yan. Walaulahu, kuma ai ba don wannan sharaɗi ba, Allah ne dai masani, da mutanen gidan can na gidan su Barira ba za su sayo wa da Nana Aisha ba. To yanzu kuma shugaba ya ce wannan sharaɗi babu shi, kuma sannan fa shi ne ice a je a yi cinikin a haka. To ya za ka yi?
كما لم يبيعوها قبل حتى شرطوا ذلك عليها.
Kamar yadda da suka ƙi sayan mata sai da aka yi wannan sharaɗi. To.
ثم أبدله صلى الله عليه وسلم وهو قد حرم الجش والخديعة.
Sannan shugaba ice babu wannan magana ko kaɗan, tare da cewa ko shugaba ya haramta algus, ya haramta yaudara kuma. Yawwa.
فألم أكرمك الله.
To bawan Allah, kar kai gaggawa, kar ka ce kai ka iya karatu a gaban annabi baka san komai ba, baka san akan kujerar da ike ba a lokacin da aka yanke wannan hukunci, baka san a wannan marar hadaratu zatil aliyati me take gaya mar, me yake yankewa, me ake shiryawa saboda shi a lokacin. To ka sani bawan Allah.
أن النبي صلى الله عليه وسلم منزه أما يقع في بال الجاهل من هذا.
Ka sani bawan Allah, shugabanmu abin tsarkakewa ne kan abin da zai afku a zuciyar jahili, jahili wanda bai san darajar manzan Allah ba, jahili wanda in an faɗi shugaba shi gani yake wani mutum ne mai siffa irin ta kowa aka faɗa. To wannan jahili kenan wanda bai san Allah ba, bai san shugaba ba. Eh, wannan a wata duniyar ake, shi yana wata duniyar daban. To alƙali iya ce duk abin da zuciyar wancan jahilin za ta yanke hukunci, to ka sani annabi abin tsarkakewa ne gabarin wannan.
نعم. ولتنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك ما قد أنكر قوم هذه الزيادة قوله اشترئي لهم الولاء.
To saboda tsarkake manzan Allah ne ma waɗansu daga manya-manyan kitatuman malaman hadisi suka ce ƙarin da ike cikin wannan hadisi da manzan Allah ya ce ishtariha, ki siye ta, in ji wasu malaman hadisi suka ce iya abin da annabi ya faɗa kenan, amma bai ƙara ya ce washtariɗi lahumul wala'a, manzan Allah bai faɗi wannan ba. Su a gurinsu suka ce haka ne.
إذ ليس في أكثر طرق الحديث.
Domin a babu wannan ƙari a mafi yawan hanyoyin wannan hadisi.
ومع ثباتها فلا اعتراض بها.
Alƙali ya ce zancen annabi nake yi malam. To ni ba sai wai bai wannan ko ya faɗa ɗin ma ni sai an faɗi tsarkin annabi a nan gurin. Ko ya ce ishtariha washtari lahumul wala'a, ya hau mumbari ya ce yanzu wannan walicin haramun ne, babu shi a hannun wa'ancan mutanen, walicin yana hannun na Aisha. Ko ya ce washtari lahumul wala'a, halifan Allah ne yake magana malam. Eh, wanda da shi ake kullawa ake kwancewa, wanda in za a bawa bayi shi ake bawa, in an ci a ce ka duba ka ga wanda za ka bawa ka bashi, wanda ba za ka bashi ba ka ƙyale shi.
فلا اعتراض بها.
To ko da wannan kalmar babu wani mushkila a nan gurin, babu taron numfashi, in ji alkali Iyad.
إذ يقع لهم بمعنى عليهم.
To da yake shi kuma ka san alkali ne shi, yi lauya ne na halar shugaba, saboda haka sai ya ce manzalla cewa i ishtariha, ki sayi barirar, washtariɗi lahumul wala'a. To lahum ɗin nan ita za a ɗauke, lahum da annabi ya faɗa ma'anarta alaihim ne, kamar yana cewa ishtariha washtariɗi alaihimul wala'a, siye ta amma ki ƙara tabbatar musu da cewa dole walici naki ne ba nasu ba ne, in ji alƙali Iyad.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
أولئك لهم اللعنة.
Eh, baka ji ma Allah ya ce ula'ika lahumul la'anatu ba? A ce lahum ai alaihimul la'anatu ne ai.
وقال أسأتم فلها.
Haka nan ma. Ya ce wa in asa'atum falaha, ai falaha din na ai fa alaiha ne. To irin wannan yaren ne shugaba da yake wakilin Allah ne shi sai ice ishtariha, bai ce washtariɗi alaihimul wala'a ba, sai ce ishtariha washtariɗi lahumul wala'a.
Sai suka ɗauka wai walicin nasu ne, a nan ko ba da wannan yaren aka yi magana ba. Ya rushe wannan maganar da cewa wa sharɗi lahumul wala'a, ai alaihim yake nufi.
فعلى هذا
To kaga a bisa wannan magana,
اشترطي عليهم الولاء لك.
ki sharɗanta musu, ki ce dole walicin nan naki ne.
ويكون قيام النبي صلى الله عليه وسلم ووعظه لما سلف لهم من شرط الولاء لأنفسهم قبل ذلك.
To sai ya zama kuma bayanin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari ya yi da wa'azin nan da ya yi na abin da ya gabata ne gare su na sharɗantawa cewa dole ne walicin Barira yana hannunsu. Manzo Allah ya yi wannan magana ya ce ba haka ba ne, ba wani walicci a hannunsu.
ووجه ثان.
Fuska ta uku, fuska ta biyu, fuska ta biyu.
أن قوله صلى الله عليه وسلم اشترئي لهم الولاء
Kaga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ice ki sharɗanta ki ce kin yadda walicin nasu ne.
ليس على معنى الأمر.
Ba manzan Allah yana nufin umarni ba ne. In ji Alƙali Iyad fa yanzu shi yake wannan bayanin. Ko da kotu aka je za a yi bayani, to shi ne yake wakiltar halar shugaba yanzu. Yana cewa da manzan Allah ya ce wa shar'i lahumul wala'a ga abin da ake nufi. To in ma ba wannan ake nufi ba, to akwai wata fuska ta biyun.
نعم، ليس على معنى الأمر لكن على معنى التسوية والإعلان.
Ma'anar ta soya ce kurin da annabi ya ce ishtariha wa shar'i lahumul wala'a.
نعم، على معنى التسوية والإعلان.
A bisa ma'anar ta soya, kamar yana cewa ki saye ta ɗin, amma ki aika musu ki ce ko ku ce walici naku ne, ko ku ce walici ba naku ba ne, walici dai ba naku ba ne.
بأن شرطه لهم لا ينفعهم بعد بيان النبي صلى الله عليه وسلم لهم قبل أن الولاء لمن أعتق.
Domin sharɗantawar tasu da suka yi ai ba za ta amfane su ba bayan manzan Allah ya yi bayani gabanin cewa dukkan wanda iwalici ya ‘yanta mutum, to walici nasa ne.
فكأنه قال اشترئي أو لا تشترئي.
Kamar manzan Allah yana cewa ki sharɗanta musu ko ka ki sharɗanta musu.
فإنه شرط غير نافع.
Wannan sharaɗi ne ba wani mai amfani ba.
وإلى هذا ذهب الداودي وغيره.
Zuwa wannan ne Addawudi zai tafi da waninsa.
وتوبيخ النبي صلى الله عليه وسلم لهم وتقريئهم على ذلك يدل على علمهم به قبل هذا.
Kaga faɗan da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi musu da kuma ƙwanƙwasar kawunansu da shugaba ya yi yana nuna musu cewa sun san ba haka fa abin yake ba. Su ne kawai suka tsiro da wannan magana yanzu. To manzo Allah sai ya mai da su kan ainihin yadda magana take. Alwala'u liman ataka, wanda iyanta bawa to walicin bawan nan nasa ne. Yanzu kamar Nafi'u sai ka ji an ce Maula Abdullahi bin Umara, maulansa ne, shi ya yanta shi, kuma sannan dukkan walici nasa ne. Eh, shi sa Kamilu Zati ya gaya wa Zaidu ibn Harisata, ce ya Zaidu, ya ce labbaika ya Rasulallah, ya ce anta maulaya, kai barana ne kai, duk wanda yake neman wani abu a gurinka to ba kai zai tambaya ba, ni zai zo ya tambaya. Zaidu fa kenan. To kaji ta.
الوجه الثالث.
Fuska ta uku.
أن معنى قوله اشترطي لهم الولاء.
Ka ga ma'ana faɗin manzan Allah da ice ki sharɗanta musu walicin.
أي أظهري لهم حكمه وبيني عندهم سنته.
Ki je ki bayyana musu hukuncinsa, ki bayyana musu sunnata akan yadda siyan bawa yake. Wanda isai da bawan walicin ba a gunsa yake ba, wanda isiya ne walicin yake a gurinsa.
أن الولاء إنما هو لمن أعتق.
Walicin yana gurin wanda ya yanci.
ثم بعد هذا قام هو صلى الله عليه وسلم مبينا ذلك وموبخا على مخالفة ما تقدم منه فيه.
Sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan nan ya tashi ya bayyana musu ainihin magana yadda take, yana mai urustawa gare su a bisa saba abin da ya gabata cewa sun san ga yadda abin yake, sai suka shigo da wata ka'ida kuma da ba ita kenan ba.
فإن قيل
To idan ka ce,
فما معنى فعل يوسف عليه السلام بأخيه؟
To yanzu an gama da maganar Barira. To a cikin da'irar nubuwa ake magana a yi. To yanzu masu can cewa annabawa za su iya faɗa abin da ba daidai ba, to a matso don za a yi suka, sai a ce to ai kuma ga wani abu da ya faru dai a cikin da'irar nubuwa, ko za a iya karewa? Ce to idan ka ce meye ma'anar faɗin aikin Annabi Yusuf alaihi salamu bi akihi da ɗan uwansa?
إذ جعل السقاية في رحله وأخذه باسم سرقتها.
Annabi Yusufa za su tafi, ‘yan uwansa sun zo an musu awo, za su tafi gida su koma wajen mahaifinsu Annabi Yaquba. Bunyaminu ɗan uwan Annabi Yusufa ne. Saboda haka Yusufa yana so ya ɗauke Bunyaminu daga hannun waɗannan ‘yan uwa nasa. Sai ya ce to abin da za a yi, ina so in karɓe shi daga hannunsu. To ya za a yi? Abin da za a yi, a ɗau kwanan sarkin, kwanona na zinarin nan, a saka a kayan Bunyaminu. Idan an sa a kayan Bunyaminu a ɗaure ba lokacin da ba sa gani. To da sun tafi sun yi nisa sai a baza shela an sace kwanan sarki. A zo za a yi caje wa'annan fataken su suka saci wannan abin nan ɗin. Ko? Kamar yadda Ƙur'ani duk ya bayani. Eh, Allah ya ce azana mu'azzinun ayyatu hal'iru innakum lasariquna. Ko ba su ko mutanen nan ku dawo. Suka dawo. Suka ku barayi ne dama ashe? Me ya faru? Kun sace kwanan sarki? Ce laqad alimtum ma ji'ina linufsida fil ard wa ma kunna sariqina. Mu ba barna muka zo ba, kuma mu ba barayi ba ne. Ya wallahi sai an duba ku, sai an caje kayan ku a gani kuna ko ba ku saci kwanan ba. Shikenan aka fara cajewa, aka caje kayansu, sai ga kwanan sarki a cikin kayan Bunyamin. To.
وما جرى على إخوته في ذلك.
Da abin da ya gudana ga 'yan uwan Annabi Yusufa a cikin wancananka.
وقوله إنكم لسارقون ولم يسرقوا.
Ga Annabi Yusufa ya ce a gaya musu su barayi ne, gashi ku ba su sata komai ba.
فألم أكرمك الله.
To ka sani Allah ya girmama ka.
أن الآية تدل على أن فعل يوسف كان من أمر الله.
To ai wannan aiki da ya faru kaka ce to yanzu ya za a yi annabin Allah ya sa kwanan sarki a cikin kayan ɗan uwansa, kuma da sun fara tafiya a yi sanarwa a ce barayi ne su? Nan an samu saɓani. To me ya faru a nan gurin? Za a iya ba da ansa? To shine Alƙali Iyad ya faɗa. Ce lamarin Allah ne.
لقوله تعالى.
Saboda faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Ubangiji sai ya ce kazalika kidna li Yusufa. Wannan abin da ya faru ni na sa shi yayi haka. Sai yaya? Ba sai shiru ba? Fa'alu lima yuridu ne ya ce kazalika kidna li Yusufa. Haka na shirya wa Yusufa, ni na ce ya sa kwanan sarkin a cikin kayan ɗan uwan nasa. Idan sun tafi ni ne na ce a ce barayi ne su. A zo a yi caji a duba su, ya ƙwace ɗan uwan nasa. Allah ce ni duk ni na shirya mar haka. To ina za ka iya wata magana a nan? Wane kai? Allahu akbar.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
فإذا كان كذلك فلا اعتراض به كان فيه ما فيه.
To kaga babu wani taron numfashi da wannan a cikin wannan magana, domin abin da ike cikinsa shine a cikinsa.
Izinin Allah ne. Izinin Allah ne. Shi ko Allah la ya'muru bil fashai.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإن يوسف كان أعلم أخاه بأني أنا أخوك فلا تبتئس.
Shi yasa malam sha'anin Allah fa mutane suna ganin wai abu ne mai sauƙi. To duk inda kake lissafi sha'anin Allah ya fi ƙarfin nan gurin. Sa kai bawa ne, ka yadda kai bawa ne, ka rankwafa wa Allah cikin umarninsa da haninsa, ka bi Annabi Muhammadu. Idan ya ce a yi, ka yi, in ya ce a bari, ka bari. Idan ya jawo ka nan ka ce na yadda, in ya tura ka can ma ka ce na yadda. Da ya yanke hukunci ka yadda, halifan Allah ne. Lamarin Allah ba zai gano ba, ba zai gano ba. Yanzu da Ubangiji ya tura Annabi Musa ya tafi gun Hadiru, abin nan da ya faru na lafiya ne? Eh, Annabi Musa a gabansa Hadiru ya kama yaro yanka shi. Malam, yanka yaron nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yanka yaron nan ba ƙaramin lamari ba ne. Amma kuma shi ne fa irin karatun da Allah ya turo Annabi Musa ya zo ya koya a gurinsa. Eh, ka je gurinsa, Allah ya dinga wa mai yanka yaron ma kirari, ina cewa abdun min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Amma fa shine kurin ya ga yaro ya ka jawo shi gefe, suka dan saka ya haka, idan ne shi da idan ga girba ma wuka sai da tsinke makai, ya goge jinin wukar, ya ce da Annabi Musa, bismillah zo mu tafi. Kuma ga can an sa masa karkiya, ya ce in na yi abu ba kai ba ikon yi mun magana. To yanzu a nan gurin kai a matsayinka na bawa me za ka iya a nan gurin? Me za ka ce? Ba abin da za ka iya faɗa. Akwai guraren shi sa ka ji ana cewa waliyai suna cewa wa man nala sirral Mustafa a ƙasar sumta. In dai ka samu hasken annabi, wallahi tallahi linzami ne ba ƙarami ba zai zo ya hau kan harshenka. Eh, babban linzami ne zai hau kan harshenka. To, aha.
فإن يوسف كان أعلم أخاه بأني أنا أخوك.
Kaga Annabi Yusufa ya sanar da ɗan uwansa cewa ana akuka, ni ne ɗan uwanka Yusufa.
فلا تبتئس.
Kada kai bakin ciki.
فكان ما جرى عليه بعد هذا من وفقه ورغبته وعلى يقين من عقب الخير له به.
To kaga ai abin da ya faru ɗin nan, shi Annabi Yusufa ya san dacewa da ɗan uwansa zai samu, yana kwaɗayin ya dawo gurinsa, yana yaƙinin cewa ɗan uwansa zai samu kyakkyawan makoma idan ya dawo hannunsa.
وإزاحة السوء والمضرة عنه بذلك.
Ta yadda zai karɓo shi daga hannun 'yan uwan nasa ne zai nesanta masa dukkan muni da kuma cuta ga barinsa.
وأما قوله أيتها العير إنكم لسارقون.
Amma da aka ce ayyatu hal iru, ya ku wannan tawaga, innakum lasariquna, ku barayi ne ku.
فليس من قول يوسف.
A ba Yusufa ne ya faɗa ba.
فيلزم عليه جواب يهل شبهه.
Tunda ba shi ya faɗa ba, ai ba wata magana. Mu maganar in kai annabi ne to sai mun yi magana saboda mu kare da'irar shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ولعل قائله إن حسن له التاويل كائنا من كان.
To shi wanda ice innakum lasariquna, an mun kyautata tawili a gare shi, kowa ko ma waye shi.
ظن على صورة الحال ذلك.
Ai halin ne an nemi kwano ba a gani ba. To wanda ya ɗau abin da ba nasa ba ya sunansa barawo sunansa.
وقد قيل قال ذلك لفعلهم قبل بيوسف وبيعهم له.
Wasu magana aka ce a'a, ai ba wannan satar aka faɗa ba, abin da suka yi wa Annabi Yusuf tun na farkon nan shine aka dawo musu da shi. Aka ce innakum lasariquna, ku kuka sace Yusufa kuka je kuka sai da shi. Ƙwarai. To mu je.
نعم وبيعهم نعم وقيل غير هذا.
Wasu malaman suka faɗi wani wannan.
ولا يلزم أن نقول الأنبياء ما لم يأت أنهم قالوه.
Bai lazimce mu ba mu ce annabawa sun faɗi abin da ba su faɗe shi ba.
حتى يطلب الخلاص منه.
Ballantana a ce sai mun nemi bayanin yadda za mu yi tawili don a kuɓutar da su.
ولا يلزم الاعتذار عن زلات غيرهم.
Idan ko wanda ba annabi ba ya tuntuɓe, dole ne sai kayan kama hanzari? A ba dole ba ne. Tom je.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فإن قيل.
To idan ka zo ka ce,
فما الحكمة في إجراء الأمراض وشدتها عليه وعلى غيره من الأنبياء على جميعهم السلام؟
Wai meye hikimar gudanar rashin lafiya da kuma ninkuwar rashin lafiya a jikin annabawa? Su ne fa tsarkakakkun Allah, su ne wanda Allah yake son su. To in kai a lissafinka na ɗan adam, wanda kake so ya kake masa? Mugun duka za ka yi mar? Karera ya shi za ka yi? Ba haka za ka yi ba. Duk wanda ka ce kana so, laɗafa masa kake yi, ka tausasa masa, ka ba shi kyakkyawan mazauni, kai masa luɗufi. Amma an tambayi Sayyidul Wujudi, man ashaddun nasu bala'an? Sai ce al'anbiya'u. Wa ya fi gamuwa da tashi hankali? To wai wannan wace ƙa'ida ce? Me hikimar haka? Ai da su kasancewarsu mafi tsada, mafi daraja a cikin bayin Allah, sai a gansu da gidajen gwal, su dinga tafiya a kan iska, a dinga ganinsu daga can sararin samaniya, sai abin da suka dama shi zai yiwu. Ina to shine a nan wai ake neman wace hikima ce a cikin wannan.
وما الوجه فيما ابتلاهم الله به من البلاء وامتحانهم بما امتحنوا به؟
Menene fuska a cikin jarrabawar Ubangiji a gare su da kuma imtihanin da Allah ya musu imtihani da shi, aka yi musu imtihani. Bayan Allah kaga suna shiga imtihani. Dama da samu da rashi waɗannan wasu abubuwa ne da yin sallah da yawan salati da yawan hidima ba su da alaƙa da samu ko rashi. Wani abu ne kuma wannan daban. In ba don haka ba, ai za ka ga a duniyan nan waɗanda suke kafirai ma sun fi kuɗi. Wane ne shugaban masu kuɗin duniya yanzu? Ai ba musulmi ba ne, kafiri ne. In ka je ma yanzu ka ga inda aka fi jin daɗin rayuwa, to ƙasashen da ba sa sallah ne, kafirai. To yi mutum wai ya ce wai shi wai ya rasa yadda lamarin nan yake. Wani ya gaya min ya ce kullum fa kwana nake ina salati, amma bashin nan ya ƙi rabuwa da ni wallahi. To kaga sai an tsaya an fahimci ya lamari yake. Wannan iko ne na Allah, iko ne na Allah. Ko da su rijalu waɗanda suke samun martaba a duniya, Ubangiji ya faɗa sanda suka samu tamkini a doron ƙasa, ai ba wai kuɗi suke samu ba, ba wai wani abu ne. In makkannahum fil ardi, ta yake aqamu sala, addini za a gani a gurinsu. Wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Su ma za su yi iya gwargwadon abin da za su yi. Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Ƙarshen tafiya kuma sai kuma in cafi lamarin gaba ɗaya. Ka gani bai ce in makkannahum fil ardi, in maka ba su tamkini a bayan ƙasa, akawun ɗin bankin su zai cika maƙil da dalolin Amerika. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wani abu ne daban wannan, ba shi da wata alaƙa da wannan. Abu ne na Allah. Ka ga munafukai, ka ga wanda suka yi wa Allah tawaye, su suke shiga manyan motoci, suke kaza, suke kaza, suke kaza. To imtihanin da aka yi musu yaya ike?
كأيوب.
Kamar annabi Ayyuba.
ويعقوب.
Kamar annabi Yaquba, Allah ya ce wa biyaddat ainahu min alhuzn. Annabin.